Oga Habib, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Hassana godiya ta yi ma Jummai, sannan ta kalli Jummai ta ce, "Don Allah ko za ki ranta min kuɗin keke napep ɗin zan biya ki. Wallahi ban da ko sisi." Hassana, Jummai kallon Hassana ta yi da tausayawa ta ce, "Nawa zan baki? Nawa suke kaiwa?" Hassana ta tambayi Jummai. Jummai 200 ta ba Hassana ta ce, "Gashi 200 ne, ai ba nisa." Hassana amsa ta yi ta ma Jummai godiya. Hassana har ta juya za ta tafi. Jummai ta kira ta ta ce, "Ba dai da kayan jikinki za ki tafi ba ko?" Jummai ta tambayi Hassana, ganin kamar da kayan jikinta za ta tafi. Hassana kallon Jummai ta yi ta ce, "Ban da kaya, haka na zo ni kaɗai." Jummai kallon Hassana ta yi ta ce, "Ya sunanki ne? Kuma don Allah ko zan iya sanin labarinki?" Hassana ji ta yi zuciyarta ta aminta da Jummai, hakan ya sa ta ce, "Sunana Hassana. Kallo ɗaya na miki sai na ji zuciyata ta aminta da ke. Don haka zan baki labarina, amma ba yanzu ba. Yanzu ina sauri zan tafi." Hassana na kaiwa haka ta juya za ta tafi. Da sauri Jummai ta kamo hannun Hassana ta ce, "Duk da baki nemi sanin sunana ba, sunana Jummai. Idan ba za ki damu ba, ki riƙa sa kayana kafin ki samu naki." Hassana sosai ta ji daɗin abin da Jummai ta yi mata. Dama sosai take jin kunyar fita da kayan jikinta don sun yi datti sosai. Jummai ko takura ma Hassana ta yi ta yi wanka, ta yi breakfast sannan ta fita. Lokacin da Hassana ta isa Sanat Yogurt, lokacin ƙarfe 10 na safe. Ita da aikin ta shara ne da goge-goge da ake buƙatar su da wuri kafin kowa ya je don su yi aikinsu. Hassana na shiga gurin tana cin karo da manaja. Sosai manaja ya yi ma Hassana faɗa akan zuwanta late da ta yi. Bayan ya gama yi mata faɗan ne ya miƙa mata fayil ɗin hannun shi. Ya ce ta kai ofis ɗin Oga Habib. Hassana tsayawa ta yi tana kallon fayil ɗin. Sannan manaja a ɗan tsawace ganin bata amsa ba ya ce, "Ki amsa mana ki kai ma Oga Habib. Ki ce mai ya yi marking ɗin abubuwan da muke buƙata." Hassana amsa ta yi don ba ta da yadda za ta yi. Amma bata so har ta gama aikin a gurin ba, bata kuma shiga ofis ɗin Oga Habib ba. Hassana cikin sanyinta ta tura ƙofar ofis ɗin Habib ta shiga. Habib ko a lokacin yana kishingiɗe kan seat, ya ji an turo ƙofar ofis ɗin nashi an shigo. Habib da kallo ya bi Hassana da shi. Hassana ko cikin daburcewa da kallon da yake mata, ya sa ta miƙa mai fayil ɗin hannunta ta ce, "Oga Habib, gashi in ji manaja, ya ce ka yi marking ɗin abubuwan da ake buƙata." Hassana ta idasa maganar muryar tana rawa. Muryar tana rawa. Habib amsar fayil ɗin ya yi, ba tare da ya kalli ko inda take ba. Habib na amsar fayil ɗin, Hassana ta juya da saurinta ta fita ofis ɗin. Hassana na fita ofis ɗin na Habib, ta haɗu da wata staff ita ma a gun take aiki. Amma ita tana cikin masu program ɗin Sanat Yogurt. Hassana da sauri ta ƙarasa gunta ta ce, "Baiwar Allah, don Allah tambaya nake." Wadda Hassana ta kira da ke, juyowa ta yi tana ma Hassana wani kallon lafiya. Hassana ita ma kallonta ta yi. A zuciyarta ta ce, "Kai gaskiya 'yan aikin gun nan sun cika ji da kai. Sai ka ce wasu masu aikin banki." Ita ko staff ɗin nan, jin Hassana bata ce mata komai ba, ya sa ta juya ta ci gaba da tafiyarta zuwa inda za ta. Hassana ganin ta tafi ta bar ta gun tsaye, da sauri ta sha gabanta ta ce, "Yi haƙuri, don Allah ofis ɗin manaja nake nema."
Wani irin kallo take ma Hassana, don ita bata taɓa ganin Hassana ba a ma'aikatar nan ba. Hakan ya sa ta kalli Hassana ta ce, "Wace ce ke?" Hassana ba tare da ta damu da irin kallon da take mata ba ta ce, "Ni new worker ce a factory nan." Da hannu ta nuna mata ofis ɗin manaja, ta juya ta yi tafiyarta. Hassana ko kanta a ƙasa ta juya ta nufi ofis ɗin manaja. Hassana na zuwa cikin girmamawa ta gaida manaja, don tana ganin girmansa sosai sosai na taimakon da ya yi mata. Hassana kallon manaja ta yi ta ce, "Oga manaja, dama ban san side ɗin da zan riƙa mopping ba ne." Manaja kallon Hassana ya yi ya ce, "Supervisor za ki ma magana. Ki je ofis ɗin kusa da nawa. Ita za ta faɗa miki side ɗin da za ki riƙa mopping ɗin." Hassana fita ta yi daga ofis ɗin manaja ta shiga ofis ɗin kusa da nashi. Kyakkyawar budurwa ce. A ganin da na yi mata, ba za ta wuce 25 years ba. Zaune take tana ta aikin danna laptop ɗin da ke gabanta. Hassana cikin girmamawa ta ce, "Barka da aiki, anty." Da sauri Bili ta ɗago tana kallon Hassana, jin sunan da ta kira ta da shi. Cikin ɓacin rai Bili ta ce, don ita jin kanta take kamar wata 'yar 17 years. Hakan ya sa cikin ɗaga murya Bili ta ce, "Uwarki ce, anty." Don ita a ganinta Hassana kallon girma ta yi mata, shi ya sa ta kira ta da anty. Ita ko Hassana girmama ta ta yi. Hassana cikin girmamawa ta ce, "Yi haƙuri don Allah. Ban san da sunan da zan kira ki da shi ba ne, shi ya sa." Bili kallon Hassana ta yi ta ce, "Me kike so?" "Ni sabuwar ma'aikaciyar ku ce. Oga manaja ne ya ɗaukan aikin zan riƙa shara da goge-goge. Shi ne manaja ya ce in zo ofis ɗinki. Ke ce za ki faɗa min ɓangaren da zan riƙa sharewa da gogewa." Bili kallon Hassana ta yi ta ce, "Ai muna da 'yan mopping da yawa. Amma tunda ya riga ya ɗauke ki, ki riƙa mopping ɗin side ɗin da injin suke. Amma fa dole za ki riƙa zuwa da wuri." Hassana kallonta ta yi ta ce, "Anty, ai ban san side ɗin ba. Ki samu wata staff ɗin ki tambaye ta, za ta nuna miki." Hassana godiya ta yi mata, ta juya za ta tafi. Hassana tana fitowa daga ofis ɗin supervisor, ta haɗu da wani staff da suka haɗu jiya. Cikin sakin fuska da washe ma Hassana baki, ya ƙaraso inda Hassana take. Kallon Hassana ya ce, "'Yan mata, ina fatan dai kin samu aiki." Hassana cikin sakin fuska ita ma ta bashi amsa ta ce, "Eh wallahi na samu." "Kai, amma na miki murna. Kina cikin masu program ɗin Sanat Yogurt ko?" Hassana kai ta girgiza mai ta ce, "Ni aikina shara ne da goge-goge." "Ok, kar ki damu. Wata rana za ki zama ɗaya daga cikinmu. Wasunmu duk daga haka suka fara. Kin san dai aikin kamfani sai yana da haƙuri. Don haka ki yi haƙuri, ba kamar da supervisor ɗinmu." Hassana kallon shi ta yi ta ce, "Don Allah ina ne side ɗinku? Don can ne ɓangaren da ta ban aikin." Staff ɗin nan da mamaki ya kalli Hassana ya ce, "Kai, kin san fa da yake ba ta da hankali, ta ba masu sharar gun suspension. Gaskiya gun ya yi miki yawa ke kaɗai. Amma kin ga yanzu ke new worker ce, bai kamata ki fara kai complain tun yanzu ba. Amma daga kin yi one week, idan bata dawo da waɗanda ta ba suspension ba, to ki kai ma manaja complain akan haka." Hassana godiya ta yi mai, sannan suka jera ya je ya nuna mata inda za ta riƙa sharewa da gogewa. Duk Hassana ta saba aikin wahala a gida, amma ta san wannan gun ya fi ƙarfin sharar mutum ɗaya. Hakan ya sa Hassana ta kalli staff ɗin da ya rako ta gun ta ce, "Gaskiya Gun nan ya min girma. Ba zan iya share shi da goge shi ba ni kaɗai ba. Kallon Hassana wannan staff ɗin yayi, sannan ya ce, "Gaskiya sai dai ki yi haƙurin kwana ko 2 ne tukunna. Don kin ga wa'inda ta dakatar ma, jiya su biyu daga sun mata magana akan ta ƙaro masu wasu gun ya yi musu yawa su kaɗai. Shikenan wai su je gida su huta na wata 2 sai su dawo. Kin san manaja gun nan son ta yake, shi yasa take abin da ta ga dama. Ita kuma hankalinta na kan Oga Habib." Hassana shiru kawai ta yi, amma ta san za ta sha wahala a ce aikin da wasu suke yi su biyu suka kasa a bata shi ita kaɗai. Staff ɗin nan kallon Hassana yayi ya ce, "Tom, ni dai sunana Kabiru, amma mutane na kira na da Kabir. Ke fa sunanki?" Murmushi Hassana ta yi mai sannan ta ce, "Sunana Hassana." Kabiru kallon Hassana yayi ya ce, "Kai, amma gaskiya kina da suna mai daɗi. Bari in je in yi abin da zan yi, sai an jima in mun haɗu." Kabiru tafiya yayi ya bar Hassana gun tsaye tana kallon yadda ma'aikatan ke ta aikin ɗura yogurt ɗin da aka yi cikin robobi. Hassana na nan tsaye tana kallon aiki, ga wani irin ƙamshin strawberry da ke tashi a gurin. Hassana na nan tsaye ta ji an dafa ta. Da sauri Hassana ta waigo tana kallon wadda ta dafa ta. Matashiyar budurwa ce, za su iya zama sa'a da Hassana. Kallon Hassana ta yi ta ce, "Amma dai ke new worker ce ko a nan?" Kai Hassana ta ɗaga mata. "Ai dama tun da na ga kina sauraron Kabiru, na san ke sabuwar ma'aikaciya ce a nan. Abin da zan faɗa miki, ki rabu da Kabiru, don daga ganinki kina da mutunci da kamun kai. Kabiru ɗan iska ne mai rai. Baki ji sunan shi ba? Barber for Ladies? Sannan idan supervisor ta zo ta ganki tsaye a haka, za ki samu matsala. Ɓangaren me aka ɗauke ki?" Hassana kallonta ta yi ta ce, "Shara da goge-goge." "Tom, kin ga ga rag can, ɗauko shi. Duk abin da ya zube kina gogewa. Ki tafi, ba ta yadda ta ganka a tsaye." Hassana godiya ta yi mata, sannan ta zo kusa da su da mopper ɗinta, duk abin da ya zube tana gogewa. Kafin lokacin tashinta ya yi, Hassana ta share duk inda yake a ƙarƙashin aikinta. Ƙarfe 8 na dare, Hassana ta fito domin tafiya gida. Sai a lokacin Hassana ta tuna ba ta da ko sisi. Gashi tun ɗazu ta ga fitar manaja, bare ta faɗa mai inda ta ga alamar yana da kirki sosai. Hassana wajen parking space ta shiga, tana zuwa ta ga motar Oga Habib a gun. A zuciyarta ta ce, "Bai tafi ba kenan. Ya Allah, ban da yadda zan yi, kuma ba zan gane gidan ba. Allah ka ba shi ikon ɗauka ta." Hassana guri ta samu ta zauna tana tunanin yadda za ta iya yi ma Oga Habib magana ya ɗauke ta. Wata zuciyar ta ce, "Kai, wallahi ba zan iya ba. Don ko na yi ma ba ɗauka ta zai yi ba." Wata zuciyar ta ce mata, "Tom, idan baki mai magana ba, ai kin kwana a titi." Hassana na zaune tana wannan tunanin, ga yunwa duk ta dame ta. Tun tea ɗin da Jummai ta bata da safe ta sha, har yanzu shi kaɗai ne a cikinta. Ɗazu tana gani staff ɗin gun na fita cin abinci, amma ita bata da kuɗi, sai dai ta haƙura. Hassana na nan zaune, ta ga fitowar Oga Habib. Yana zuwa ya faɗa motar shi. Hassana da sauri ta tashi ta nufi gun motar Oga Habib ɗin. Hassana cikin fargaba ta ƙarasa gun motar Oga Habib. Sai dai Hassana na ƙarasawa gun shi, shi kuma yana sa ma motar shi key ya bar gurin. Hassana ɗaga ma Habib hannu take, amma Habib na lura da ita. Ya yi tafiyar shi, yana maganar zuci.
Ba dai yarinyar nan tana nufin in ɗauke ta ba ne a motata ko? Ƙofa Habib ya yi ya ja motar shi ya tafi. Hassana ko rasa yadda za ta yi ta yi. Hanya ta kama tafiya ƙasa. To masu sauraro, bari mu.